Babbar manufar a ce ga shugaba da yake mulkan mutane, shine shugabansu, shine tabbatar musu da aminci a cikin rayukansu, tabbatar musu da aminci akan dukiyarsu, tabbatar musu da aminci akan mutuncinsu, tabbatar musu da aminci akan addininsu, tabbatar musu da aminci akan hankulansu. Wannan shine mafi girman abin da aka ɗora ma kowane shugaba. In ba waɗannan ababa, to ba amfanin a ce akwai wani shugaba a cikin al'umma. Idan dai rayuwa za a yi ta kara zube, yadda Ja'afar yake faɗa a jahiliya, wa ya akulul qawiyyu min ad-da'if, mai ƙarfi ya take wadda bayi da ƙarfi kuma ta sha, to me amfanin shugaba? Amma shugabanci shine idan babba ya zalunce ka, ka kai kuka a bi maka kadinka. Idan wani ya ƙwace ma kuɗinka, a bi a dawo ma da hakkinka. Idan wani ya zalunce ka ko kai zalunci, a hukunta ka ko a hukunta shi. Wannan shine manufar samar da shugabanci. Shi yasa duk inda ka ji an ambaci shugabanci ko shugaba a cikin Alkur'ani ko sunna, za ka ga kai tsaye kawai an wuce ne kan kula da jama'ar da yake shugabanci. Duk inda aka ambaci shugaba, duk inda aka ambaci shugabanci, za ka ga ambaton kawai na komawa ne akan kula da waɗanda yake shugabanta. Annabi ya ce fal Imamu ra'in, sai ce wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Shugaba, jagora, mai kiwo ne. Kawai sai aka ce za a tambaye shi akan kiwon. Kaga kamar shi manufar dama samar da shi wannan kiwo. Fal amir alladhi ala nasi ra'in, shugaba wadda yake jagorantar mutane mai kiwo ne, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma shi abin tambaya ne akan kiwon. Da aka ce shugaba, sai aka ce mai kiwo ne, sai aka ce za a mai hisabi akan abun kiwon. Ashe kaga kujerar ta lura da waɗannan da yake kiwata ne. Annabi sai ce war rajulu ra'in fi ahlin baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Mai gida mai kiwo ne akan iyalan gidansa. Ana cewa mai gida, sai aka ce iyalan gidansa. Ai baka zama mai gida ba in baka iya kula da gidanka. Ba za ka ɗauki ɗawainiyar iyalanka ba, ba za ka kyautata musu ba, ba za ka lura da lafiyansu ba, ba za ka lura da cin abincinsu ba, ba za ka lura da shansu ba, ba za ka lura da ɗawainiyarsu ba, ba ka zama mai gida ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna Allaha sa'ilun kulla ra'in an mastar'ahu a hafiza zalika am dayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Allah zai tambayi kowane mai kiwo akan kiwon da ya bashi, ya tozartar da kiwon, ya danne hakkokin abin kiwon, ya zalunce su, ko kuma ya kiyaye hakkokin abin kiwon. Kaga nan ma ana maganan wadda aka bashi kiwo, kawai sai aka dawo kan abin da yake kiwata. Inna Allaha sa'ilun kulla ra'in, Allah mai tambayan kowane mai kiwo ne, sai ce an mastar ahu akan abin da ya bashi kiwo, a hafiza zalika, ya kiyaye kiwon, an bayya'a, ko ya tozartar da shi. Annabi ya ce hatta yas'alar rajula an ahli baitihi, har za ta kai a tambayi mutum game da iyalan gidansa. Ashe kenan kaga abin da ake nufi da kiwo shine kula da abin da suke ƙarƙashin ka. Ba jiniya ne kiwo ba, ba kwamboi ne kiwo ba. Waɗanda kake mulka su samu aminci a rayuwarsu, wannan shine kiwo.
Allahu akbar.
Saboda ka inda za ka je ka samu wani ya zuba kaji sun yankwane ba abinci, kai ma za ka ce malam wannan wani irin kiwo ne.
Ya zama mai kiwo? Bai zama mai kiwo ba. Bai zama mai kiwo ba. Muna nasiha ga shugabanni da jagorori, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron ran da za ku haɗu da Allah. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron ran da za ku tsaya a gaban Allah a muku hisabi a kan kujerunku. Ku ji tsoron Allah. Duk daren daɗewa, Your Excellency, akwai ran da za a tsaye da kai a gaban Allah, a tashe ka akan al'ummar da ka jagorance su, a tsayar da kai akan jama'ar da ka mulke su, a yi maka tambaya, a yi maka hisabi akan abin da ka mulke su akan shi. Ku ji tsoron Allah akan kujeranku. Ku tuna akwai haɗuwa da Allah. Ku tuna akwai haɗuwa da Allah. Ranka ya daɗe, duk daren daɗewa, billahi lazi la ilaha illa huwa, za a tsayi da kai akan al'ummar ƙasarka ko jiharka ko ƙaramar hukumarka, a yi maka tambaya ɗaya bayan ɗaya kan jininsu, abincinsu, lafiyarsu da duk abin da ya shafi rayuwarsu wadda yake ƙarƙashin kulawarka. Abu na biyu kuma, koda ba za ku ji tsoron Allah ba, koda tashin alkiyama ranka ya daɗe bai dame ka ba, koda kwanciyan kabari ranka ya daɗe bai dame ka ba, koda hisabi ranka ya daɗe bai dame ka ba, amma dai ka tuna wannan kujeran ba za ka dawwama a kanta ba. Ko baka ji tsoron Allah ba, ranka ya daɗe, ka tuna wannan kujeran wallahi ba za ka dawwama a kanta ba. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld.
جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
Ba wani ɗa da zai wanzu akan wata kujera ko kuma a cikin rayuwa. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ban taɓa ba da lasisi ma wani ya dawwama ba. Allah ya ce kuma in wani zai dawwama, Allah ya ce annabi, kai kuma sai in ɗauki ranka? Ai tun da ka ga manzon Allah ya mutu, wallahi za ka tafi. Afa in mata, Allah ya ce yanzu kai in ka mutu, fahumul khalidun, su kuma in bar su. Idan ma ba za ka ji tsoron Allah ba, idan ma kwanciyan kabari bayi damunka, idan ma tsayuwa a ma hisabi da muka ambata bayi damunka, ranka ya daɗe, ka tuna abin da zai biyo bayan ran da ka bar kan kujerarka. Akwai ko babu? Akwai. To idan lahira ma ba ta gabanka, ka tuna abin da zai biyo baya, kuma ka kalli waɗanda suka gabace ka, domin tun daga kan shugaban ƙasa har gwamnoni yau da muke raye, akwai wadda sun yi mulkin sun sauka, yau ana gudanar da Najeriya suna kallo, kuma ba su isa su yi magana ko a jiharsu ba.
Gaskiya ne.
Akwai shugabannin ƙasa wadda sun hau kujeran sun ɗana ta sun sauka sun koma gefe. Akwai shugabannin ƙasan da yanzu ƙashinsu ya yi fari a kabari. Ka duba kowace jiha, ka ɗaga ido ka kalla, akwai wadda ya yi gwamna a jihar yau yana ƙasa. Gwamnan da yake kai yakan iya fitowa ya mai habaici ko ya zage shi, kuma ta sha, ba abin da zai iya yi. Akwai wadda kuma ya yi gwamnan yana kwance a kabari. Jama'a mun fahimta? Ka tuna abin da zai biyo baya. Rashin lissafi ne, rashin buɗewar ƙirji ne shugaba da zai mulki mutane Ya zama azzalimi ko ya zama al'ummar bata dame shi ba.